Sai nake ganin kamar arewacin Najeriya ana so a kawo ƙarshen arewacin Najeriya. Me yasa nace ina ana so a kawo ƙarshen arewacin Najeriya? Dama arewa, hajiya, tun daga 1999 zuwa yanzu babu wani abu na ci gaba da ya faru, sai tsakanin shekarar 2015 zuwa shekarar 2023, lokacin mulkin shugaba Muhammadu Buhari. Duk abin da ya faru mun san abubuwan da suka faru, amma a ji yankin ya dan motsa sai a wannan lokacin da aka rufe boda, aka sa mutane suka yi noman dole, aka dawo da wasu kamfanoni na shinkafa. Amma duk wani abu da kika san ana yi a arewa sai da ya zama babu. To yanzu babban abin da yake ɗaga wa mutane hankali shine 'yan fashi masu karɓar kuɗin fansa, ko su tare mota ko su je makaranta su kwashi mutane.
An durƙushe
An ce yara manyan gobe, to an kwashe 'yan goben, waɗanda suke nan kuma an kakaba musu talauci da yunwa da mutuwar zuciya. Babban abin da yake bani mamaki, hajiya, shine jam'iyyar nan ta APC, idan yinta shine maslaha, aya arewa wani gamna ne ba dan jam'iyyar APC ba? Gwamnonin gaba ɗayan su wane ne bai rawan an kunna Omologo? Idan a tashi a yi rawa ne a nuna ana tare da shugaban ƙasa, har rawa suke yi. Abin akwai ciwo, hajiya, akwai ciwo yadda abubuwa suke faruwa. To amma ina tattara laifin fa, wallahi bana ɗora wa shugabannin kaɗai laifi.
Mu talakawa mu
Ni ina ɗora wa talakawa laifi da kuma wallahi kin san wani abu, kin san su wane ne yanzu nake ganin za su iya ceton arewacin Najeriya? Wallahi 'yan jarida. Ni in an bar ni, duk wannan fitinar da ake ciki
Kuma sai nake cewa talakan arewa shi ne zai ceci kansa da kansa.
da talakan kina Jaja da talakan da ɗan jarida.
Allah shi zai ceci kansa da kansa.
Saboda akwai abin da yake faruwa, kamar yanzu kunnuwan mu 'yan arewa a toshe yake, idan a rufe yake. Saboda in ba ido a rufe yake ba, abubuwan da ke faruwa mun san me yake faruwa. Sannan aka ce yau a zo a yi criticizing, hajiya, in na ce a yi criticize, kamar a kalubalanta, sai a ce a'a, ai akwai NBC za su yi waye waye, kar a zo a rufe mu gidan TV.
Aka je gurin
Hajiya, Shehun da Rufai Oseni, Shehun yana TVC ko? Rufai yana Arise.
TVC, shi
Arise.
Hajiya, wace irin caccaka ne ba sa yi? NBC arewa suka rena su taba wani gidan rediyo mana dan an faɗi gaskiya su gani. So babban abin da kullum yake taba ni shine, hajiya, mun bari ne fa an ci mu da yaƙi.